Nijar taka ce Janar Tiyani, sai ka yi 8 kana mulki, babu wata ƙungiya da ta isa ta shigo Nijar ta yi ma abin da ta ga dama. Haka zalika sojoji sannunku, ku huta ku ji daɗinku. Sabuwar waƙar Dauda Kahutu Rarara tare da mawaƙin Kannywood Hamisu Breaker. Inda a yanzu waɗannan shahararrun mawaƙa suka haɗu guri guda suka sakarwa shugaban ƙasar Nijar sabuwar waƙa. Tun bayan sanda dai waɗannan mawaƙa suka saki wannan sabuwar waƙa, ƙungiyar ECOWAS ta ce ya zama dole ta kama Dauda Kahutu Rarara, domin kuwa ya faɗi ba daidai ba a cikin wannan waƙa, sakamakon ya ce babu wata ƙungiya da ta isa ta kai wa Nijar hari, domin kuwa sojojin Nijar suna da matuƙar tirenin, inda duk ƙungiyar da ta kai farmaki to fa sojoji sai sun ga bayanta. Wannan dalilin ne yasa ƙungiyar ECOWAS ta ce za ta kama mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara saboda ya faɗi ba daidai ba. Sai dai kuma shugaban da yawa waƙa, wato Kunde Janar Abdulrahman Tiyani, ya ce in dai kuwa duk ƙungiyar da ta ce za ta taɓa Dauda Kahutu Rarara, a shirye yake domin ganin ya ga bayan wannan ƙungiya. Wannan shine martanin da Janar Tiyani ya yi. Masu sauraro, ku gyara zama domin ku saurari wannan waƙa daga bakin Dauda Kahutu Rarara tare da Hamisu Breaker. Kun san aka ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Ku gyara zama domin ku ji wannan waƙa, amma kafin mu kawo muku wannan waƙa, muna ga mai roƙon ku da idan wannan ya kasance shine shigo ku ta farko wannan channel ɗin, a daure a danna subscribe, sannan a yi mana alamar ƙararrawa, sannan kada a manta da alamar liking a ƙasan wannan bidiyo. Muna godiya sosai da kasancewa da kuke da tashar Zamani TV 24 New. A yanzu dai haka a cikin wannan waƙa da mawaƙin Kannywood Hamisu Breaker da kuma mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara suka haɗu suka saka, an ji suna cewa Janar Tiyani, Nijar taka ce, 'yan Nijar suna farin ciki domin kuwa kwana 30 da mulkinka ka kawo wa Nijar ci gaban da wanda ya shekara 2 yana mulki bai kawo mata ba, wato Kunde Bazoum. A cikin wannan waƙa an ji Dauda Kahutu Rarara yana cewa Janar Tiyani, kai ka kawo wa Nijar wutar lantarki bayan ECOWAS ta cire wutar lantarkinta daga Nijar. Kai ne ka kawo wa Nijar ruwan famfo, haka zalika ka sa manya-manyan ƙasashe sun kawo ƙasar Nijar ɗin kayan abinci. Wannan abu da Dauda Kahutu Rarara ya faɗa a cikin wannan waƙa ya yi matuƙar burge mutane sosai, haka ya ba wa jama'a da dama mamaki. Sakamakon irin yadda ya waƙe Janar Tiyani ba ruwansa da jagoran ƙungiyar ECOWAS ɗin, wato Kunde Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Duk da cewa kowa ya san Dauda Kahutu Rarara ɗan jam'iyyar APC ne kuma wanda yake wa Tinubu waƙa, amma a yanzu ya yi wa Janar Tiyani. Shin me kuke tunanin zai faru bayan Dauda Kahutu Rarara da Hamisu Breaker sun gama wannan waƙa? Shin Bola Ahmed Tinubu zai bar su ne ko kuma a'a? Muna jiran ku domin mu ji irin ra'ayikanku akan wannan al'amari. Duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri da muke ɗauke da shi akan wannan al'amari. Kar dai a manta a daure a danna subscribe, sannan a yi mana alamar ƙararrawa, sannan kada a manta da alamar liking a ƙasan wannan bidiyo. Muna godiya sosai da kasancewa da kuke da tashar Zamani TV 24 New. Zamani TV 24 New, tashar al'umma.